Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na yinin mai azumi, nake mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiri ne wanda muke tattaunawa, muke koro bayanai akan yadda mai azumi zai ci gajiyar azumin shi, yadda mai azumi zai amfanu da alkhairai da suke cikin wannan wata, yadda mai azumi zai samu gafarar zunubai waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya tattala a cikin wannan wata, yadda mai azumi zai samu 'yantawa daga wuta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa Allah subhanahu ta'ala yana 'yanta mutane a cikin wannan wata mai albarka, yadda mai azumi zai samu karbuwa na addu'a wajen Allah subhanahu ta'ala, yadda mai azumi zai fita cikin watan azumi yana mai cike da tsoron Allah, tsoron Allah ya ƙaru a cikin zuciyan shi, wanda shi ne babban manufa da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta azumi domin shi, wanda Allah subhanahu ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wa'inda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suke kafin ku, domin hakan zai sa ku samu tsoron Allah. Kenan azumi babban manufan da ake so ka fita da ita gaba ɗaya shine ka zama ka ƙara tsoron Allah, ka ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mu kula da su, wanda shine a ƙarshen azumi, bayan mu yi bayani a darasin da ya gabata akan muhimmancin itikafi da yadda zai ƙara kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, shine wato zakatul fitr, wanda ita za mu yi magana a kanta da muhimmancinta da kuma abin da wato alkhairinta, sannan mu wato yi bayani a taƙaice a dunkule ga duka wato bayanan da muka yi da majalis inda muka yi, wato darussan da muka gabatar, abin da suka kunsa, mu takaita su, mu yi summary ɗinsu a cikin wannan. Zakatul fitr zaka ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wa muminai da za su iya gabatarwa a cikin wato ranar idi, domin ta zama tu'ma ga masakin fuqara waɗanda ba su da abinci, ya zama an wadata su daga wato yin roƙo a cikin wannan yini na farin ciki, ranar idi, ranar da muke yin farin ciki na mun cika kwanaki da Allah su ta'ala ya ɗora mana mu yi na ibada, kuma mun samu, muna fatan mun samu gafara daga zunubanmu. Don haka sannan kuma Allah manzo Allah sallallahu ya fardanta mana zakatul fitr domin ta zama tsarkakewa daga kurakuranmu da muka yi a cikin watan Ramadan. Don haka ba a ɗauke wa kowa ita ba, har ƙananan yara, har jaririn da aka haifa yau, matuƙar ya zo a daren idi, to lalle ta wajaba gare shi wato a fitar mashi da zakatul fitr. Don haka zakatul fitr haƙƙi ne, wajibi ne akan kowane musulmi, bawa ne ko ɗa, namiji ne ko mace, ƙarami ne ko babba, duka wa'annan an wajabta sai an fitar musu da zakatul fitr. Sa'i guda ne, wato mudun nabi guda huɗu, sa'i ɗaya kenan za a fitar akan kowane mutum. Ana fitar da shi daga mafi yawan abincin wato da ake ci a wannan gari, shinkafa ce ko masara ko dawa ko gero, za a fitar a ba masakin mabukata. Har shi miskinin, na'am, shi ma sai ya fitar, matuƙar dai yana da abin da zai ci a wannan yini. Idan ya samu sadakan abin da ya ƙaru akan abincin shi na wannan yini, to zai fitar da shi. Ba abin da zaka ce ni ban da shi bane, a'a, idan baka da bayan da zaka yi, baka da abinci ba wanda ya baka, amma ko da baka aka yi ya zama Za ka iya cire abincin yininka kuma ka iya ƙara samun wani sa'i da za ka fitar wa kanka, to sai ka fitar wa kanka, sannan ka fitar wa iyalanka da duk wanda yake ƙarƙashinka. Wannan sadaka ce da za ta sa ka ji daɗi. Kai talaka da baka da nisabi na zakka, baka da dukiyar da za ka iya fitar da zakka, yau ka fitar da wata zakka da ake cewa zakatul fitr. Duk shekara za ka fitar da ita, ita ma sunanta zakka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda aka ɗaukewa, ko da miskini, mutum miskini ne bai da shi, matuƙar ya samu abin da zai iya samu na abincin yinin shi, wannan shi ma sai ya fitar. Idan an bashi ya cire abin da zai ci na wannan yini, to saura inda ya kai sa'i sai ya fitar wa kanshi ko ya fitarwa wato waɗanda duk suke ƙarƙashin shi. Don haka ta shafi kowa wannan zaka. Zaka ce wanda wato talaka mara shi zai yi farin cikin cewa shi ma yanzu ga shi yana fitar da wani abu a shekara wanda sunan shi zakka, ko da ko bai mallaki nisabi ba. Zakka ce da za ta tsarkake mu daga kurakuran da muka yi a cikin watan azumi na kalmomi da muka faɗa da ba su dace ba. Ba wanda zai ce ya yi azumi salin alin ba kowane kuskure a ciki. To manzon Allah sallallahu ya faɗa mana wannan zakatul fitr za ta kankare. To don haka sai mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun sauke wannan nauyi. Ana fitar da ita kwana ɗaya ko biyu kafin wato ranar sallah, kuma ko kuma lokacin da take tafi zama wajibi shine daga ranar farkon fitowa alfijiri na ranar idi, farkon ranar yinin farko na Shawwal, kafin a je masallaci. Idan an je masallaci baka bayar ba, to ta zama ba zakka ba, sai ka ba da ita, amma kuma baka samu lada ta wannan zakatul fitr din ba wadda ake yi. Wannan ba wasa ba ne, ibada ce mai muhimmanci, ciko ne na azumi, na ibadar azumi wanda ya wajaba kowane musulmi ya bayan Allah subhanahu ta'ala ya karɓa gare mu gaba ɗaya. A taƙaice, watan azumi makaranta ce da za mu koyi ɗabi'u masu yawa. Mun faɗi cewa watan azumi an wajabta mana shi domin mu samu tsoron Allah subhanahu ta'ala. An koya mana wato ikhlasi da kaɗaita bauta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, domin ibada azumi musamman ta Ramadan wanda kowa yake yi ba abu ce wadda ake koyarwa a ciki, kowa yana yi don Allah subhanahu ta'ala. Kowa kiyaye harshe daga kalmomi da batsa da duk abin da bai dace ba, yin control ɗin zuciya, mutum ya iya kiyaye zuciyan shi a lokacin fushi, a lokacin damuwa, domin zai iya riƙe yunwa, zai iya riƙe sha'awar shi, zai iya riƙe kishi sai lokacin da aka ce. Koya mana wato biyayya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ta hanyar bauta masa bauta kai tsaye don neman ladansa da yarda da shi, ba tare da mun saba mashi ba, ko da ko muna ganin ba wanda ke ganin mu. Koya mana wato tsari da natsuwa da bin dokoki sau da kafa wanda azumi yake yi, ga lokacin da za mu ɗauki sahur da lokacin da za mu buɗe baki, haɗa kai wanda zai sa kowa ya ji cewa yana yin ibada ɗaya. Wata ne na kyauta da tausayi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata, yana kyauta a cikin azumi, ya fi kyauta a cikin azumi fiye da kowane lokaci. Wata ne da za mu kan mu tsari, wata ne na karatun Alkur'ani domin cikin shi aka saukar da Alkur'ani. Wata ne da za mu yi wa kanmu tsarin ibada, mu yi ƙoƙari na filfilin da ake na kafin salloli da bayan salloli kada su wuce mu. Wata ne da manzon ya shar'anta muna sallar asham, sallar tarawihi, domin samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, wanda duk wanda ya wannan asham din zai samu wato gafarar zunubai idan ya yi ta don Allah yana mai neman ladan Ubangiji. Wata ne wanda za mu koyi wato za mu samu alkhairin da ke cikin wato daren Lailatul Qadr, wanda ta fi komai alkhairi a cikin ta kwanaki 10 wa'anda dare 10 wanda suka fi kowane dare daraja suke wato cikin Lailatul Qadr. Wata ne da za mu koyi wato ibada ta idan muka sanya wa kanmu abu za mu yi, za mu koyi wata ɗabi'a ko za mu nisanci wata ɗabi'a, za mu iya jajircewa mu yi. Wata ne wanda za mu keɓantu da Ubangiji a cikin ibada ta itikafi da bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaituwa da shi domin samun kusanci zuwa gare shi. Wata ne da za mu yawaita addu'o'i domin wata ne da ake karɓan addu'o'i, lokutan karɓan addu'a sun tattaru a ciki, domin lokacin da kake yin sahur lokaci ne na karɓan addu'a, lokacin da kake buɗe baki lokaci ne na Allah subhanahu wa ta'ala bai mai da addu'anka. To wata ne da za mu jajirce wajen neman lokutan karɓan addu'a da yin addu'a a ciki, muna neman Alkhairin da ke wajen Allah subhanahu ta'ala na duniya da lahira. Wata ne da za mu daddage, mu jajirce, mu ga cewa mun canza duk wata ɗabi'a mummuna a cikin wa'annan kwana 30 ɗin wadda muke so mu rabu da ita, domin idan muka rabu da ita, muka iya haƙuri da ita a cikin wa'annan kwanaki 30, to bi iznillahi za mu iya juriya da ita a sauran rayuwarmu. Wata ne da za mu koya wa kanmu ɗabi'u na alkhairai cikin wa'annan kwana 30 wa'anda da ba mu da su, mu ɗabi'antu da su, domin ya koya mana juriya da shan wato ɗauke yunwa wadda ba mu saba jinta ba, ba mu saba jin kishi irin wannan ba, amma ya koya mana muka jajirce. Wata ne da zai koya mana wato ɗabi'a ta wato iya yin haƙuri da halin da muke ciki komi tsananin shi, domin cimma wata manufa ta alkhairi wadda muke nema. Wato ba za mu yi garaje ba, za mu iya haƙuri, mu yi juriya da duk halin da muka sami kanmu. To wata azumi yana koya mana wannan ibada, wato ta juriya da haƙuri, wadda da ita ce ake samun dukkan alkhairi duniya da lahira. To watan azumi makaranta ce. Ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari na ga cewa mun samu alkhairai da ke ciki. Kada mu mai da watan azumi wata ne na kasala, kada mu mai da watan azumi wata ne na kashe, wato zaman kashe wando da kalle-kallen da ba su dace ba. Lokacin da shayatsin za su an tayo mana, za su bijiro mana da shirye-shiryen su daban-daban waɗanda za su sa mu su shagaltar da mu daga bauta wa Ubangijinmu, su shagaltar da mu da wannan taska da Allah ya ba mu kyauta, ya ba mu ki na wato wani taska tashi, mu buɗe mu ɗauki gwalagwalai na alkhairai da duk wani abu da muke buƙata wanda zai kai mu zuwa ga aljanna, mu ɗauko shi a cikin wannan a matsayin halas. Amma sai shayatsin su buɗe mana tashoshi na ɓanna da shirya wato series na fina-finai waɗanda za mu dinga kallo da za a kashe mana watan azumi da alkhairan da ke cikin watan azumi, wanda ba za su ƙara mana kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ba. To da haka wata ne da za mu jajirce, ba za mu yadda wani ya sace mana lokutan mu ba waɗanda suka fi komai tsada, waɗanda ba lalle ba ne su sake dawowa a wata rana a rayuwarmu, la'alla ba za mu halarci wani azumi ba. To mu yi ƙoƙari kowace shekara mu ɗauki takarda da biro mu zana mu ce wannan Ramadan ɗin sai ya fi duk Ramadan ɗin da ya gabata. Mu shirya nawa sauka nawa za mu yi ta Ƙur'ani, mu shirya yadda za mu dinga baccin mu, mu shirya yadda za mu yi ƙiyamun layl, mu shirya azkar na ambaton Allah da za mu dinga yi a koda yaushe, harshen mu ya kasance bai bar ambaton Allah ba a cikin watan Ramadan gaba ɗaya, domin mu koya wa kanmu wannan ɗabi'a da za ta sa muna mu samu wani imani ƙari wanda zai ɗauke mu har wani Ramadan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Domin shi wata Ramadan wata tasha ce ta gidan mai da za ka tsaya ka yi full tank na imani kafin wani Ramadan, kafin ka samu wata tashan gaba da za ka ƙara cika ta da wani imani, da za a gafarta maka zunubanka a ciki, da za a 'yanta ka daga wuta. Me ya fi wannan alkhairin girma? Me ya fi wannan daraja? Ɗan uwa, yar uwa, za ki yarda ki musanya shi da wani abu wanda bai kai shi daraja ba, wanda bai da kima na kallon wasu fina-finai da wasu shirye-shirye waɗanda ba su da za su da miki da alkhairi ba, ba za su da miki da alkhairi a duniya ba, balle kuma lahira, wanda za su iya ja maki zunubai, wanda za su iya mai da ke cewa, za su mai da ke cewa baka san kimar rayuwarka ba, baka san kiman baiwa da karimci da Allah subhanahu ta'ala ya maka ba na baka wannan dare mai albarka. So kada ka yadda, kada ki yadda, kada na yadda a ribace mu mu wato rasa wannan alkhairi na wannan kwanaki da wannan wata mai daraja. Allah nake roƙo ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadana, ya datar da mu da gafarar zunubai, ya datar da mu daga 'yantawa daga wuta, ya datar da mu da samun Lailatul Qadr domin mu samu wannan ibada ta shekara 82 wanda muke fatan ta ƙara credit ɗinmu, ta ƙara mana wato daraja da ɗaukaka wajen Ubangijinmu mahaliccinmu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, Allah ya nuna mana wannan wata, ya nuna mana shigowar shi lafiya, ya nuna mana fitar shi lafiya, ya zan muna waɗanda suka samu ganima da alkhairan da ke cikin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.